Yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Ban taɓa jin wani yare makamancin wannan ba. Amma kai yaro mai abin mamaki. A ina ka samo wannan addinin? Ga ka yaro ƙarami. Kuma me dalilin da ya sa aka kawo ka cikin wannan wuri mai ɗumbin ƙunci?
Labarin ya fara ne tun lokacin da bokan ƙasar nan ya shaida wa sarki cewar tsufa ya fara riskar shi. Shi ne sarki ya sa aka ɗauke ni aka kai ni wajen shi da zummar na zamo sabon boka da zan maye gurbin shi. Dalilin zuwa na nan kuma saboda addinina ne, kuma bana baƙin ciki.
Tsufana da ƙarfina ina gab da ƙarewa. Kadan na mutu, sarki, ƙasarmu za ta shiga mugun garari saboda rashin magajina. Me ka shirya mana, sarki?
Babu wani tanaji da na yi, ya kai boka.
Ƙasar Fanshani ƙasa ce da take kewaye ne da abokan gaba. To, ka sani ina maka rantsuwa da abin bauta, duk ran da na faɗi ba a samu magajina ba, ƙasar Fanshani za ta faɗa tashin hankali da ba a taɓa gani ba.
Yanzu menene mafita, ya kai boka Nayyam?
Mafita guda ɗaya ce: ka samo mana yaro ƙarami da zai gaje ni, har ma ya fi ni.
Ina tabbatar maka da cewar zan gabatar maka da yaro daga yau zuwa gobe.
Nawaitu tayammuma istibahatas salati.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamid. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sannu.
Ana
Sannu.
in an samu mutum ba sannan aka ce masa ba, kuma sannan idan mutum yana sallah ba a bi ta gabansa.
To ani ban san me zan ce ma ba. Sannan kuma wannan abin da na kana yi, ni baƙon al'amari ne a wajena. Ban san me ake nufi da sallah ba.
To da farkon farawa dai, idan ka zo ka samu mutum a zaune, ce masa za ka yi, aminci ya tabbata a gare ka tare da rahamar Allah da albarka tasa.
To, wannan abubuwan da ka faɗa ni duk ban san su ba. Duk ban san su.
To yanzu abin mamakin shi ne, na ganka a daji kai kaɗai, daga ina ka fito kuma ina za ka je?
Na taho ne daga ƙasar Habasha domin na je makaranta na koyo ilimin tsafi, na gaji babban bokan da yake ƙasarmu, saboda shi tsufa ya fara riskarsa, kamar yadda sarkin garinmu ya umarce ni da shi.
Wannan ilimin shi za ka je nemowa? To ɗana, akwai wani hanzari ba gudu. Tunda ilimi ka ambata za ka je nema, to me zai hana idan ka je can ka karɓo irin ilimin da aka koya maka, ni ma kuma ka tsaya a wajena ka koyi irin ilimin da zan koya maka.
To, ba damuwa. Ina da isasshen lokacin da ko da na tsaya ma ba za a gane ba.
To shi kenan.
Saboda haka ina ganin ba wani abu.
To ni ma na ji daɗi sosai. Kuma ka ce kai mutumin garin ƙasar Fashana ne ko?
Ƙwarai.
To, ɗana, ilimin bokanci da za ka je ka koyo, kana saurare na?
Ina jin ka.
Ilimi ne na ɓata, ilimi ne na hallaka al'umma, ilimi ne na rashin zaman lafiya da haifar da gaba a tsakanin mazauna.
To amma baba, kamar na ga shi ne kakanninmu suka taso da iyayenmu da mu kanmu da muka zo shi muka tarar suna zuwa wajen boka ya ba su magani su waraka. A iya tunanina kamar abin da kake faɗa ba haka ba ne.
Ɗana, haka ne, amma in Allah yarda, in ka ci gaba da zama da ni, za ka gane menene illar bokanci, za ka gane menene illar tsafi, za ka gane menene illar dabo, za ka gane menene illar surkulle, za ka gane amfanin kaɗaita Allah, za ka gane amfanin bautawa Allah, za ka gane amfanin yin addinin musulunci. Ka ji ɗana? Za ka fahimci bambancin musulmi da wanda ba musulmi ba.
To amma baba, na ga mutanen ƙasarmu ma wannan kayan da ka sa su ma suna sawa. Kuma na ji kana faɗar wani addini daban bayan wanda ni na sani a baya.
Alhamdulillah. A ɗana,
Ina jin ka baba.
kaɗaita Allah da addinin musulunci da imani da Allah ba a riga suke ba, Ba a siffa suke ba, ba a kyau suke ba ko kamanni, a cikin zuci suke. A abgadal ibadi ilallahi man kana thawbahu khairun min amalihi, amaluhu amal jabbirina wa thiyabuhu thiyabul anbiya. Na san baka san me nace ba.
Ban sani ba.
Wato a bayi wanda Allah ya fi ƙi, wanda ya zama suturarsa ta yi daidai da suturar annabawan Allah da ya aiko, ma'ana irin wa'annan. Amma in ya tashi aikinsa, aikinsa irin na gaggagaggan kafirai ne, irin su Dashayanusu da Fir'auna. Kamar baka gane wannan maganganun ba. To amma to in Allah yarda in ka ci gaba da zama.
Ranka ya daɗe, rana ta haska ka. Boka Korau ne ya dawo. Yi masa iso. Rana ta haska ka.
Assalamu alaikum.
Lale marhaban. Lale da zuwan Boka Korau.
Allah shi taimaki sarki. A ni ba sunana Korau kamar yadda kuka sani a baya ba. Yanzu sunana Bazidu.
Boka Korau? Sai na ji kamar ka ambaci wani abu wanda zai taimaka wa sarki wanda ba rana fa ka faɗa ba. Shin sabon tsafi aka samu haka?
Ba tsafi ba ne. Na ambaci sunan Allah subhanahu wa ta'ala ne. Don shi ne kaɗai yake taimakon kowa ba rana ba. Sannan shi ne yake baiwa rana iko ta fito daga gabas ta faɗi yamma. Kullum rana, kowace rana.
Tab da yawunka. Ya zagi rana.
Ban zagi rana ba. Domin rana tana ɗaya daga cikin manya-manyan halittun Ubangiji. Sannan addinin da na koyo kuma addini ne na gaskiya, wanda ya zo da kalmar adalci da kaɗaita Ubangiji shi ɗaya.
Baka isa ba. Ka kawo mana wargi. Kana ɗan ƙaramin ka a cikin abin bautan mu ba. Abin bauta rana samammiya ce tun kafin haifi ubanka. Ka saka kawo mana wargi a cikin bautan mu ba.
Rana ta huci zuciyarka.
Ƙwarai kuwa, amma Allah shi ne samamme tun kafin samuwar komai. Shi ne bai haifa ba, ba a haife shi ba. Sannan kuma shi ne ya halicci Annabi Isa ba tare da uba ba. Da mutane suka zo da tambaya, Allah ya ba shi iko ya magana tun yana ɗan jariri. Babu wanda ya isa wannan in ba Rabbil Izzati ba, ƙadiran alaman ya sha'u.
Boka Korau, shin za ka gaya mana a cikin lalama wane ne ya koya maka wa'annan abubuwa ko ba komai muna son ka yi ƙoƙari ka zo mana da shi.
Malami na haɗu da shi akan hanya ta tafiya dajin Gaihak wajen Boka Misan. Ya zaunar da ni ya koyar da ni addinin Musulunci. Haske ya ratsa zuciyata, ya kori duk wani duhun da yake danƙare a cikin zuciyata na jahilci. Shi yasa kuma nake roƙon ku da ku taho mu bi addinin Musulunci, mu gudu tare mu tsira tare.
Wayo! Wayo! Wayo!
Ya Allah!
Allahu Akbar!
Wannan mutuwa. Muna kawo sabon addini.
Baka bauta rana ba ka shiga uku. In dai baka bauta rana ba ka shiga uku.
Kai. To. Sarki ba yi da ke ba?
Wato waziri,
Hasken rana ya tallafa wa sarautarka.
ƙasar Faishani tana da manya-manyan mawaƙa.
Gaskiya.
Ta kuma gagarin manya-manyan ƙasashe. Ƙasar Faishani ƙasa ce wacce ba a zuwa mata da barazana. Amma waziri, abinda wannan yaro ya zo da shi babu shakka zai yi barazana ga wannan ƙasa tamu ta Faishani. Idan har muka yi wasa, zai iya kawo rarrabuwan kan mutanenmu. Wannan shine dalilin da yasa na kira ka. Menene shawararka?
Hasken rana ya haskaka maka. Hasken rana ya dubi sarautarka. Haɓa! Me aka yi wannan garu ƙasashe fa kada ganin girma girman ƙasashe. Duk an ka gama da su. Da ƙarfin sarautanka. Kana da barade masu ƙarfi, kana da wanda zai je in yi tsawa wani garin gaba ɗaya duk a fashi. Yaya za a tsaya don wannan abu ya zo har ya nemi ya ɓata maka rai? Haba sarki. Ashe baka dogara da ranan ba ne.
Na yarda da shawararka waziri.
Ha?
A sanya asirtattun bayan mu su tafi da shi daji. Ya nuna musu mutumin da ya koya masa irin wannan saddabaru.
An gama.
A kamo shi.
Ai an gama wannan magana da
Mu kashe shi a gabansa.
Sai samu bari ya ce ya bar wannan abu. To shi hasken rana ya haskaka mulkinka. Hasken rana ya haskaka gashin ƙwaƙwalwarka. Hasken rana ya zo daidai tsakiyar ƙwaƙwalwarka don ka samu abin da za ka faɗa ma kowa a tutu.
Hakika sarkin ƙasar nan taku mugu ne, ba shi da tausayi. Sai iya hallaka wannan mutumin fada ya koyar da kai wannan addinin.
Ba shi da ikon kashe shi, domin dama duk wanda ka ga ya mutu lokacinsa ne. Idan ma sun kashe shi, da wanda ya kisan da wanda aka kashe, duk gare shi za mu koma. Kamar yadda ya faɗa a cikin Suratul Baƙara aya ta 28 cewa shi ne kaɗai yake da ikon rayawa, shi ne kaɗai yake da ikon kashewa. Allah ya yi gaskiya. Kuma ma idan sun zalunce shi, ai ya ce zai saka masa ranar da shi Sarki Bushirana ba shi da iko akan komai.
Wannan yaro da kuke gani a gabanku ba baƙo ba ne a garin nan, kun san shi, kun san kuma cewa saboda irin ƙwaƙwalwar da yake da ita, muka tura shi garin Gaihak wajen Boka Nisam don ya koyo ilimi irin na Boka Niyam. Ba don komai ba, sai don ya ci gaba da kare garinmu kamar yadda Boka Niyam yake kare garinmu. Amma a kan hanyarsa ta tafiya sai ya gamu da wannan mutum. Wannan mutum Shi ne ya koya masa wani irin addini da ya kautar da shi daga kan addinin da muke bi. Shi ya koya masa wani addini da yake zagin rana, abin da muke bautawa. Wannan mutum shi ne ya juya masa ƙwaƙwalwa, ya sa shi ya fita daga cikin irin addinin da muke bi. To ku sani, duk wanda ya aikata irin laifin da wannan mutum ya aikata, to ya zama tilas, ko dai ya bari, ko kuma mu sa shi ya bari dan dole. Saboda haka ina ba ku dama, ku fita daga cikin wannan ɗabi'a, ku bar wannan addinin da kuke bi, ku dawo ga addinin da muka sani kaka da kakanni. Idan kuma kun ƙi, babu da dole sai kanku ya riga rana faɗuwa.
Sarki, baka isa ka sa mu fita daga wannan addinin da nake cikinsa. Babu wanda ya isa ya sa in daina bautawa sarki Allah, in bautawa wani abun daban. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Rana baiwa ce ta Allah. Rana ba komai ba ce, face baiwa ce ta Allah, aya ce daga ayoyin Ubangiji wanda suke nuna tabbacin samuwar Ubangiji.
Ya zagi rana! Ya zagi rana! Ba zan yi mamaki ba. Don wannan ya zagi rana ba zan yi mamaki ba, kuma ku sani, wannan shine karo na biyu da na taɓa ji da kunne na an yi abin tab da yawu ana zagi rana. Wannan ya ƙara nuna min cewar kai ka koya ma wannan yaron duk wani irin addini da yake yi. Kuma ya nuna min cewar ba ka da niyyar dawowa hanya irin tamu, saboda haka a fulle masa kai.
Dan kun kashe ni ba wani abu ba ne. Dama jinina da tsokata da ruhina kafara ce da bautar Ubangijina.
Ku kashe shi, jinin sai malala.
Inde ba za ka biyo rana ba, to wahala ka haɗu da ita. Me ya faru haka? Me ya faru? Me suka yi maka haka?
Sannu.
Gara na mutu. Gara na mutu akan addini. Gara na mutu da addini na a harshen.
Yaro Bazidu, akan addininka aka yi maka haka? To kai ko me zai sa ba za ka koma tsohon addininka da ka gada iyaye da kakanni ka rabu da wannan addinin ba?
Ka taɓa ganin mutumin da gidansa ya ɗauka ya ba da shi kyauta ya koma kwana a daji ko a kasuwa?
Duk wanda ya haka lallai ya yi katobara.
To kamar haka ne kwatankwacin. Ina da addinin gaskiya, ba zan bar shi na kama na ƙarya ba.
To kai baka tsoron mutuwa ne?
Mutuwa sauƙi ce ga mumini. Da zan mutu a kan addinina, da na wadatu da abubuwan more rayuwa cikin lahirata. Ma'ana, bayan na mutu zan yi rayuwa wacce ba ta ƙarewa cikin walwala da jin daɗi.
Dama idan aka mutu a wannan duniyar ana tashi a wani wuri a yi rayuwa?
Tabbas ana tashi ranar ƙiyama. Allah Subhanahu wa ta'ala bai halicci mutum da aljan ba sai don su bauta masa. A gobe ƙiyama za a tashi kowa a yi masa hisabi akan abin da ya aikata domin ya more jin daɗin abin da ya samu, walau alkhairi ko kuma sharrin da ya aikata a doron duniya. Allah Ubangiji na ya isar mani. Dama na gaya maka ba za ka iya kashe ni ba har sai Allah da ya halicce ni ya so. Shin yanzu ba ka ga yadda Ubangiji na yake da ikonsa ba ya kare ni daga sharrin waɗannan bayan naka?
Ƙarya kake yaro, ƙarya kake yi. Dole na kashe ka. Ba zan taɓa samun natsuwa ba sai na ga gawarka a ƙasa.
Duk wani shi'umancin ka kallon ka muke yi. Sarki tun da ya ambaci cewa za ka mutu, to fa sai ka mutu. Dole kuma ka mutu. Tun da rana mai haske tana haskaka mu a mulkin mu. Dole sai ka mutu.
Babu wani mai mulki sai Allah Subhanahu wa ta'ala, dan shi kaɗai ne malikal mulki. Shi ne yake da ikon mulkin abin da yake cikin sammai da cikin ƙasai.
Dole ka mutu. Dole ka mutu yaro. Dole in kashe ka domin ba zan taɓa samun natsuwa ba sai na ga gawarka a ƙasa. Ringos!
An gama.
A kama shi. A tafi da shi a ji a ɗaure min shi gindin bishiya. A ci gaba da bashi wahala.
An gama. An gama. Mai iko da rana.
Yaro, mun soke ka kaƙi sokuwa. Mun yanka ka kaƙi yankuwa. Mun harbe ka kaƙi harbuwa. Baka tsira ba. Ka sani ban taɓa sa wani a gaba ya fi ƙarfina ba a wannan gari. Rungus.
An gama. Rana ta haskaka ka.
Za mu tafi da shi kan ƙololuwar tsauni. Mu wargo shi ƙasa a gaban jama'ar gari. So nake ya faɗi ya tarwatse Kowa ya gani, ciki har da ni.
Akan dutsen Kabutu.
An gama.
Tun da nake ban taɓa ganin mutum mai abin mamaki irin ka a wannan duniyar ba. Ko ka san labari na?
Sai ka faɗa tukunna na ji.
Kamar yadda na faɗa maka, ni baƙo ne. Tun daga ƙasar Raniya na fito, neman maganin da zai warkar da yariman ƙasarmu.
To wannan wace iriyar cuta ce har ta gagari masu magungunan ƙasarku da har sai kun fito duniya nema masa magani?
Tabbas cuta ce mara asali, wanda kawai waye gari muka yi aka samu yarima da ita. Kuma an yi bincike iya bincike, amma duk a banza. Ba a samu maganinta ba sama da shekara 15 kenan.
To, babu wata cuta a duniya da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar bai kuma saukar da maganinta ba.
Kana nufin ka ce min ka san maganinta? Idan ka sani, ka sanar da ni, don Ubangijin da kake bautawa.
Ban san cutar ba, balle na san maganinta. Da za ka yi imani da Allahn da nake bautawa, tabbas zai warkar da shi cikin yardar Ubangiji.
Matuƙar zan yi nasara akan abin da na fito nema, to ni kuma zan bi Ubangijinka, kuma har cikin zuciyata zan yarda da cewa shi ne Ubangijin da ya kamata a bauta.
Kana nufin
Amma shi ne Ubangijin da ya kamata a bautawa, amma har sai na samu warakar wannan maganin.
Yanzu kana.